KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke kawo muku shirye-shiryenmu a kodayaushe kuma a kowace rana tsawon awa 24. Kamar yadda kuke gani, Allah mai kowa mai komai makaddarin al'amura ya kaddara mun samu karɓar bakuncin wakilan NTI Kaduna Kebbi State Branch, waɗanda za mu tattauna da su musamman akan abin da ya shafi NTI karan kanta da kuma ɗalibai musamman, da kuma abin da ya shafi gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin namu, bari na haɗa ku da manyan baƙinmu domin ku gaisa da su kuma ku ji sunansu tare da matsayinsu a cikin NTI. Ranka daɗe, barka da shigowa. Ranka daɗe, a masu kallonmu za su so su san sunanka da kuma matsayinka a wannan NTI ta Kaduna Kebbi State Branch da kuke nan birnin Kebbi, insha Allah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdullahi Buhari, kamar da mai gabatarwa ya ce, NTI ta jihar Kebbi, wato wakilan ɗalibai na NTI ta jihar Kebbi, wato ainihin student representative kenan. Kamar da nace, sunana Abdullahi Buhari, kuma ni a general secretary na student representative na NTI, insha Allah. Jihar Kebbi.
A ranka daɗe, kamar yadda ka gaisa da ɗaukacin al'umma, na san za su san sunanka da kuma matsayinka a NTI ɗin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu na gida da sauran wuraren kasuwancin su. Na farko sunana Yusuf Danjuma, President na Student Representative na makarantar NTI da ke nan reshen birnin Kebbi.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, kun gaisa da manyan bakinmu kuma kun ji wane ne su. Muna tare da Alhaji Abdullahi tare da Malam Yusuf Danjuma. Masu kallon mu, kamar yadda muka sanar da ku cewa za mu tattauna da su, insha Allahu za mu tsunduma cikin shirin namu kacokan. In kai ɗe, NTI Kaduna Kebbi State Branch, wakilan ɗalibai kenan. Idan muka ce NTI a Kaduna Kebbi State Branch, menene ma'anar NTI kuma menene aikin NTI?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kace, daga cikin aikin NTI ta Kaduna a reshen jihar Kebbi, wadda adda mazauni Waziri Umaru Federal Polytechnic. Ina mai tabbatar maka aikin ta ita a shi ta yaye ɗalibai domin su zama malaman makaranta na gari. Kamar da na faɗa ma, yaye ɗalibai domin su zama malamai na gari. Wato so da dama za ka cimma ainihin malami yana da abubuwan da suka yi cikin al'umma da yawa. Ina mai tabbatar maka, saboda ni ina magana from the experience. Na yi zama malamin makaranta har ni kai wato ainihin vice principal kafin in yi transfer aiki na in koma Kebbi State House of Assembly. Kuma yanzu ma da Kebbi State House of Assembly ni a wato ainihin committee secretary na education. So in Allah so na ɗan san kaɗan daga cikin harkar karantarsuwa ɗin. To ina mai tabbatar maka, lokacin da ina karantarsuwa da HND, ban yi PGD education ba. I thought ni abinda a tunani na karantarsuwa nake, amma ban san cewa ba karantarsuwa ta nake ba, almost ɓanna. Sai lokacin da ni ta ainihin na samu wannan PGD education. To yanzu ka cokan na dawo domin in samu horo na gari gaba ɗaya, in zama complete malami na makaranta ƙarƙashin wannan NTI ta Kaduna reshen jihar Kebbi. Kuma kamar da na faɗa ma, NTI makaranta ta mai yaye ɗalibai. So akwai buƙata na malamin makaranta In dai ka san baka da teaching qualification, ko digiri gare ka, ko HND ko diploma, in dai baka yi NCE ba, to ka taho. Ko ainihin kana tsakanin karantarsuwarka, ana karantarsuwa Juma'a da maraice ƙarfe 4 zuwa 6, 6:30, sannan da safe 8 zuwa ƙarfe 4, 5, 6, a weekends na aka karantarsuwarka. Kaga kenan ainihin wato NTI ta ba da dama da hurumi na duk wani ma'aikaci da ka ganin bai da lokaci, ko kuma ɗalibi wanda ka zuwa yana yin wasu sana'o'i daban-daban, na shi taho asibit, Juma'a asibit an yi karatu, kuma in Allah so za a gane. Saboda ina mai tabbata maka ainihin shugabannin na NTI na jihar Kebbi sun yi ƙoƙari ƙwarai wajen zaƙalo malamai na gari haziƙai, waɗanda ka ƙoƙarin ganin sun cusa ma karatu saboda ka zama malami na gari. Don ina mai tabbata maka doktoci, in yanzu na fara lissafawa ma, ni ɗan department ɗin mu ɗai akwai doctors sun kai guda uku. Ya tabbatar su malamai makaranta waɗanda adda masters. Ka gane ko? Kuma ba wai haka ɗai aka zaƙulo malaman wai don kana cikin garin ga, a'a, wani daga Kamba in an ga alamun hina iyawa, muna da ɗan Wara, muna da malamin Kamba, muna da wanda daga Argungu ya tuwa. Duka ainihin NTI ta reshen jihar Kebbi ita ta ɗauki nauyi su taho su koya muna, don ɗaya su koya muna. Su ainihin ta ɗauki nauyin su, su taho kuma su koma kuma ta samu abin da ta ba su in lokacin a ba su yi wata ƙare. So ina mai tabbata maka akwai malamai haziƙai, kuma zaɓen nan mutum ba zai gane mina na nika faɗi ba sai in ya taho ya fara karatun ya gani. Don likitoci, in dai an ka ce ma wanga likita kake, kuma shi dai ainihin wato center manager ɗin Muktari da coordinator ɗin tsohin malaman makaranta na. So ina mai tabbata maka da shi mataimakin coordinator, su sun yi hidim principal har sun yi ritaya. Saboda haka duk inda malamai na gari suke sun san su. So za su kawo mana su kuma su yi tsaye ga an yi abin da ya kamata.
To alhamdulillahi, masu kallonmu, kun saurari a jawabin Abdullahi kenan, wanda ya muna bayani a taƙaice manufar NTI da kuma ayyukan NTI. Yusuf Danjuma, idan na fahimta, NTI ma'aikata ce ko in ce makaranta ce wacce take koyarwa, take gudanar da koyarwa domin ta yaye ɗalibai ta yadda za su samu ingantaccen ilimi da har su ma za su zama malamai zuwa gaba. Yaya kuke gudanar da salon koyarwa a wannan makarantar taku har yadda mutum zai ƙware ya samu ingantaccen ilimi, shi ma ya zama malami kenan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda Malam Bello mai gabatarwa ya yi tambaya, to a hakikanin gaskiya NTI tana da ayyuka daban-daban ko kuma tana ba da gudunmuwa daban-daban masu yawa, wanda yake idan muka ce mu dinga lissafa su, to gaskiya lokacin da muke da shi nan ba zai ishe mu ba. Amma kaɗan daga cikinsu shine, da yake ka san ita NTI programs ɗinta ba irin na conventional universities ba ne. Ita NTI kamar part-time programs ne. An yi shi ne sabili da ainihin ma'aikata da waɗanda ma ba ma'aikata ba, waɗanda ke sha'awa ko suke ra'ayi, ko kuma su ma'aikatan ne kamar Ministry of Education, Higher Education da dai makamancin hakan ga, sukan turo ma'aikatansu domin a karantar da su, su samu ƙwarewa sashen karantarwa. Sannan bancin haka nan kuma NTI tana da malamai, kamar da shi abokin abun nan magana ta yake faɗi, suna da ƙwararrun malamai, sannan kuma suna da kayan aiki, suna da modules modules wanda yake in an ka ce part time, ka ba irin kamar National Open University ba ne, online ne suke yin shi. Sannan nan za ka ga malami ga kuma littattafai an aje maka, za ka yi karatu, malami zai karantar da kai, in ka je gida kana da lokaci ka dibi littattafanka, abin da aka koya maka ka abun nan. Kaga ta wannan wajen ɗin ma ya ishe ka ya kasance cewa ka samu ƙwarewa ta wannan gehen. Sannan duk da haka, ko da a ce ka ƙare karatun ne gaba ɗai, kana da waɗannan modules ɗin, kaga idan kana bibiyar su sannu sannu sannu, kaga ba za ka manta da abin da an ka karantar da kai ba, sannan da abin da aka ka karanta a cikin aji ba. So bancin wannan kuma su malamai ko kuma in ce shugabannin NTI A hakikanin gaskiya sun sa idanu ga malaman ɗin, su ga cewa ainihin malaman ɗin sun yi tsaye da ƙafafunsu, sun yi abin da ya kamata. Kuma alhamdulillahi NTI tana yaye malamai da yawa, ko kuma ce tana yaye ɗalibai na gehen karantarwa da yawa, wayanda har yanzu ma sun zama wani abu. Daga cikin abun sha'awa waɗanda akwai cikin, akwai kwamishina guda wanda NTI ta yaye shi, kwamishina na youth Fingila. So kaga abun murna ne, abun sha'awa ne. So yana da kyau a kasance cewa ma'aikatan ne ko kuma uwayen yara su dinga turo yara suna neman ilimi ta gehen karantarwa ga wannan makaranta ɗin.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, a Yusuf Dan Jumma kenan, inda shi ma ya ce muna wani abu game da NTI kenan. To bari mu koma wajen Alhaji Abdullahi domin mu ƙara jin wani takaitaccen bayani daga gare shi game da NTI. Alhaji Abdullahi, idan na fahimta, NTI babbar hedikwatan ta tana ina kenan?
Tana a Kaduna.
To idan na fahimta cewa babban hedikwatan tana Kaduna, wannan branch ne na Kebbi State. Ya kuka samu karɓuwa, ko in ce ya gwamnatin jihar Kebbi take ƙara muku ƙwarin gwiwa domin ganin cewa ku kuma kun gudanar da ayyukanku? Saboda gwamnatin jihar Kebbi ga gwamnati ce wadda mun sani dukkan abin da aka zo da shi tana ƙarfafa shi. To ya wani irin ƙwarin gwiwa kuka samu ga gwamnatin jihar Kebbi ganin cewa kun gudanar da aikin ku yadda ya kamata?
To alhamdulillah, kamar yadda shi Malam Bello mai tambaya ya tambaya a cewa headquarter ta tana a Kaduna. To abin da zai baka mamaki, Malam Bello, a ainihin jarabawa ga in mun rubuta ta, to Kaduna aka zo a yi marking ɗinta. Ba wai ma malamin da ya to ya facilitating ɗinka zai ɗauka jaraba, kila yana yawa ya ga huskar ka ya tausaya maku, a'a, jaraba ka cokam in an ƙare, kamar yadda ka san ana rufe fasal na WAEC, haka aka rufe ta, sai a yi Kaduna da ita, can aka maki, sai dai a tura muku sakamako ga center manager online. To kaga wannan kenan. Sannan ƙarfafa da kai magana kuma akai, ainihin ina mai tabbata maka daga ciki shi a koro ko kuma matsama da malamai masu karatu na cewa lallai lallai lokaci zuwa lokaci su yi ƙoƙari su samo wannan takardar ta karantarsuwa, in ba haka nan ba a san yadda za a yi da su. To kaga turo su, akwai ma inda na sani, kamar irin primary board za a ɗan tara, in malamin makaranta kake kila su za su zan ka biya ma school fees. Akwai dai wani arrangement da suka yi, sai ka je in an to wajen payment na school fees, sai a ce ai wanga malamin primary school na, sai a ce shi wuce. Ka gane ko? To na san akwai wannan arrangement, insha Allahu primary board tana biya ma malaman primary school domin su to su yi karatu. To kaga wannan ƙarfafa ta enough. Sannan ko ɗaukar gada an kai recently ta malamai, tsaye an kai, in baka da NCE ko teaching qualification ba za mu a ɗauke ka ba. Kaga wannan ma duk cikin ƙarfafa na. Sannan a tarihin jihar Kebbi kila ni dai iya sani na ban san wata ɗaukar ma'aikata da an kai ba wadda an ka bi ƙa'ida, wadda a daidai an kai abin da ya kamata an ka ɗauki malamai irin waga. Saboda abin da an ka yi, kamar yadda na faɗa ma, ina kwamiti sakatare na Basic and Secondary Education Board. To mun ta yi oversight da almost committee biyar na a duba aiki a ga kakana aka gudanar da abin nan. Ina mai tabbata maka ko da mun ka ta yi, kwamishina na zaune, permanent secretary na zaune, director quality assurance Abu Jabbo malami na shi ma yana zaune, da dai sauran waɗanda ya kamata. Sannan ga allo can, ga biro nan, sai a ba malami, in an ka tambaye ka, ka karantar suwa su gani shin kana iyawa kafin su ɗauke ka. Kuma wani abu da zai baka mamaki, har ɗaukar ka an yi da bidiyo. Saboda in ma kana ganin kana da wata gata, kila ka ce ai ka tai ka interview amma ba a ɗauke ka ba, ina mai tabbata maka in an ka katso daidai inda kai karantar su wannan, kila an ka faɗa ma ko an ka tura ma wannan da kake da gata, shi da kai ne zai san cewa lallai baka iya karantar su wannan. To kaga a jihar Kebbi ta fara yin abubuwa waɗanda lokacin ƙauren Abdullahi Gwandu sun fara hawa bisa tafarki wanda za a samu ilimi mai inganci. Insha Allahu in dai aka ci gaba da haka, za a yaye ɗalibai na gari waɗanda ya kamata su yi abin da ya kamata domin ci gaban jiha.
To, alhamdulillahi, masu kallon mu, bari mu koma wajen Yusuf Danjuma. Malam, idan muka yi duba da gwamnatin jihar Kebbi, kowa ya sani cewa gwamnati ce wadda take iya ƙoƙarinta ɓangaren ilimi na addini da kuma na zamani da kuma sauran abubuwan da suka shafi more rayuwa na jihar Kebbi gabaki ɗaya. Idan muka yi duba da irin wannan NTI da kuke da shi branch a nan cikin garin birnin Kebbi, shin iya cikin garin birnin Kebbi ne ko kuma a gwamnatance mai girma gwamna a siyasance ya yi muku wasu wurare domin kuma ku amfana cikin faɗin jihar Kebbi gabaki ɗaya?
Abu na biyu, mai girma gwamna ya ba da gudunmawa kuma ya yi ƙoƙari wajen ba da wurare, don ko nan Waziri Umaru Federal Polytechnic ɗin da ake karatu ɗin, kaga da gudunmuwar shi ne. Domin in babu gudunmuwar shi ne, in ka dibi rector ɗin, ai na hannun daman shi ne. Yana iya cewa rector ɗin a kore mu nan wajen, ko bai iya? Zai iya. To amma sabili da yana son abun kuma yana son ya rungumi al'umma a je a gudu tare a tsira tare, ya ba da wannan dama kuma ya taimaka. Sannan idan ka diba ka gani a gwamnatance, kamar da ka ce ya ba da gudunmawa na more rayuwar al'umma, in ka dibi wa'ancan gwamnatocin ɗin, ai su ma sun yi nasu, amma in aka kawo wajen shi mai girma gwamna, zan ce nasu nashi ya ɗara ma nasu. Don har yau har suka ƙare mulkinsu, babu inda ka ji an ce maka wai ga wani media office ɗin da suka buɗa. To amma kaga da yake shi yana son al'ummar shi su isar da saƙonsu gare shi, ya ji kukansu, ya tausaya musu, ya taimaka musu inda ya kamata ya taimaka musu. Ga Ƙauran Gwandu Television nan ya buɗe. Yau Ƙauran Gwandu Television babu inda bata kai ba. To kaga wannan dama ce da ya bayar domin yana son al'ummar shi su ƙaru kuma su gamsu da mulkin da yake yi, kuma mun gamsu. Allah ya saka mishi da alheri. Ba nan ɗaya ba ne. NTI ta buɗe branches wurare daban-daban domin sauƙa ma ɗalibanta. Ta buɗe center a ƙasar Zuru, ta buɗe center a Yawuri, ta buɗe center a Kamba. Kuma idan abun sha'awa, idan ka je wajen ɗin, ina tabbatar maka za ka ga wajen ya cika da ɗalibai, kwasa-kwasai daban-daban da ake yi. So kaga wannan shi ma zai ƙara sa ainihin gehen ilimi ya ƙara bunƙasa.
Yanzu idan aka ce wakili daga wata jiha zuwa wata jiha, duk wakilin da jiha za ta iya turawa zuwa wata jiha, to zai samu wani good understanding ko wata kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da gwamnan wannan jihar. Ku wakilai ne, shin ko akwai wata kyakkyawar alaƙa tsakaninku da mai girma gwamnan jihar Kebbi?
To alhamdulillahi, hakikanin gaskiya muna da kyakkyawar alaƙa da shi, amma da ya kasance cewa ba mu riƙe da muƙami ko guda da cikin gwamnati, to ba mu kusance shi ba. Amma can baya akwai kyakkyawan mu'amala tsakanina da mai girma gwamna, wanda yake lokacin da nake jiha, nake aiki jiha, ina chairman na wani union ɗinmu, sannan shi kuma yana chairman na NLC. Kaga nan wajen ma mun yi zumunci, kuma ya nuna shi dattijo ne, kuma ya nuna shi shugaba ne, domin mai ba komai baya ne. Sannan bancin na baro jiha na dawo banki, kuma Allah ya ƙaddari kuma Allah ya ƙara haɗa mu da shi, kuma gwargwado mun yi zumunci, mun yi kyakkyawan mu'amala da shi, kuma har kwanan gobe yau in ya ganni sai ya nuna ya sani. To kaga wannan abun jin daɗi ne gare ni, kuma ni duk abin da ake wallahi ya mini, kuma na ji daɗi ƙwarai. Ba zan taɓa mantawa ba, last year da muka je May Day, domin na bar banki yanzu na koma Federal University da aiki. So can ma ɗin ina cikin unionism. So ni ne trustee na nan Senior Staff Association of Nigerian Universities, SSANU. So mun zo wajen May Day, mun ka zo wajen march past ɗin nan. So yana tsaye sai da ya jinjina mini hannu. To kaga ni ya gama min komai gaskiya, kuma na ji daɗin haka. Akwai taruka da yawa wanda yake muke haɗuwa da shi, kuma ya nuna min sani, kuma ya nuna min cewa mun kyakkyawan mu'amala. To kaga na ji daɗin wannan kuma. So kuma abu dai ne kawai wanda yake ba mu kusa da gwamnati, ballantana a ce mu yi zumunci kamar yadda can mun kai can baya, sabili da kasancewa shi a uwa shi a uba cikin jiha. To ko yanzu na sani, in yanzu misali a ce yanzu ga ya ga wanga program ɗin namu, Na yi imani haka Allah insha Allah zai neme ni, zai neme ni ta kowace hanya, domin ya san irin zaman da muka yi, kuma Allah ya sa dai kuma mun yi zama lafiya, mun ƙare lafiya, alhamdulillah.
Malam Abdullahi, idan muka yi duba da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, yanayin tafiyar da salon mulkinsa, ɓangarori da yawa abin ya sha bamban da sauran wasu wurare. Shin abin ya samu alaƙa ne ta ɓangaren muƙarraban da shika tafiya tare da su, ko kuma dai shi mutum ne wanda ko da ba muƙarraban haka yake? Wani za ka iske muƙarraban ne, wani kuma ba da muƙarraban ba ne, amma dai abin na da sarsala da muƙarraban. Ya abin ya kasance haka?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka ce, mai girma gwamna, bari in baka wani true life story. Wata rana ina so in ga wani makwabci ne ɗan Gusau na, yana aiki da NURTW, shi a sakatare su lokacin nan. Da na zo kan na gaggaishe su zazzaune, sai na ce mai, shin wani abu aka yi garka ga? Ya ce a to yana NUT chairman. Ya ce a ai mutumin ne ya zo. Ni ce wani? Ya ce Kauran Gwandu. Ya ce wallahi inda ya san yana nan da ba zai zauna cikin gida ba, sai ya taho nan garka an yi zaman da shi. To kaga wanga shi ka nuna ma tun tashi ne shi mutum na mai son jama'a, kuma mai son hidima, mai son taimaka ma jama'a. Shi in duk wanda ya san Kauran Gwandu haka zai faɗa ma. Sannan ina mai tabbata maka inda za ka ɗora ba da labarin irin kyakkyawar ayyuka da ci gaba da mu'amalar da Kauran Gwandu ka yi ga wata jiha, sai sun ce kila a ara musu shi saboda su ma su samu wannan gadget. Ka gane ko? To amma dai kuma muƙarraban ma ba a bar su baya ba. Don in ka dubi irin mai girma Ɗan Majen Gwandu kuma surukin gwamna, ina mai tabbata maka da za a samu ire-iren su wurin ga ɗai, ai gwamna ma yana iya zuwa shi kwanci ne. Akwai makwabci na Basharu PPS na Government House, shi ma ina mai tabbata maka yanzu haka makwabci na na, in ni biyo wata rana da kyar da bane nika rutsa in shiga gidana. Akwai irin su shi shugaban siyasar jihar Kebbi, kama ƙane ne wanda suke uwa guda uba guda, wato Alhaji Buru. Akwai Shehu kai accountant general, ga sunan duk waɗanga wanda duk ka to kusa gare kana tabbatar da cewa jihar Kebbi is alive, is positive. To kaga ashe mutum na wanda ana iya ce maka shi shina haɓakawa ƙwarai-ƙwarai, domin ya yi ta faɗi, ya yi ta faɗi cewa gwamnati ce ta talakawa ta. To sannan kuma waɗannan da a tare da su kuma mutanen talakawa na. Ka gane ko? Sannan ina mai tabbata maka, wato duk wanda ka ɗauko sai ka rasa sanin wai wane na ka yin aikin. Kowa na iya. Tun Gana ga Dutsen Mari yawa, kamar yadda abokin aiki na ce Dutsen Mari. Ka gane ko? Duk wanda ka taɓa shi Dutsen Mari shi ma dai ka ga shina da track record ne, in ka duba kana iya cewa ma ko shi ɗaya an gabar shi na iya kai Ɗan Majen Gwandu na iya riƙe jihar ga. Dutsen Mari na iya riƙe jihar ga. Ni abinda ma a kira na na generally ga sauran jama'a shi a 'yan siyasa su taho a haɗu a tabbatun adawa, a kama mu ba Allah ga aikin da yake na ƙwarai, a ci gaba shi kai ƙarshe ne. Sannan cikinsu ko su sai an zaƙulo don ga sunan kirkin su a rasa sanin wanda za a ɗaukowa. Ka gane yana abin da nake faɗi ko? To ina mai tabbata maka a Ƙaura mutum na kuma mutumin talakawa.
To masu kallon mu, a gurguje da yake lokaci na tafiya, bari mu rufe da Malam Abdullahi tare da Malam Yusuf Ɗanjuma. Amma Malam Abdullahi, kafin nan mu rufe, a wane kira za ka yi zuwa ga matasanmu masu neman ilimi da su tashi tsaye su nemi ilimi mai inganci ta yadda za su amfane shi a zuwa gaba?
To alhamdulillah, kamar yadda abubuwan suka hito ga scriptures, za ka ji ainihin biɗa ilimi ma dole na, wajibi na. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka san ni kafin ka bauta min. To kaga dole sai ka biɗa ilimi. Sannan ilimi kowane iri na, ko da yadda kika iya kwalliya ta, ko da yadda kika iya ɗaura ɗan kwali, ko da yadda kaka iya ɗaukar tsaftar jikinka, duk suna da amfani. Amma ilimi dole na, wajibi, hasatan na sanin Allah. So ina kira ga matasa da su taho su biɗi ilimi na karantarsuwa domin su taimaka ma jihar su da ɗiyansu Da kuma ɗiyan maƙwabtansu da za su taso su ma su karanta shi su. Don malamin makaranta mutumin kirki na kuma babban mutum na ga al'umma.
Kiran da Malam Abdullahi ya yi a taƙaice zuwa ga matasa, wani ƙarin haske za ka yi, ko in ce wani ƙarin kira za ka yi zuwa ga matasa kai ma?
Alhamdulillahi da wannan tambayar da kai. Abin da zan ƙara cewa, ina kira ga matasanmu su tashi tsaye kuma su yi ƙoƙari su yi amfani da wannan dama a lokacin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, domin ya buɗe hanyoyi ga matasa na gehen ilimi da sauran abubuwan more rayuwa. Su yi ƙoƙari su yi amfani da wannan damar cikin shekarun shi 8 na mulki, su amfana da shi, su zo su samu ilimin da za su ga ko karantarwa, ko da za su yi mu'amala da mutane, ko da za su yi zamantakewa ko gidajensu da makamancin hakan ga. So ina ƙara kira gare su, idan suka yi amfani da wannan damar, ina tabbatar musu mai girma gwamna zai ƙara taimaka musu domin su ƙara inganta ilimin nasu. Alhamdulillah.
To alhamdulillahi, masu kallon mu duka-duka, anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu tare da Malam Abdullahi da kuma Malam Yusuf Danjuma, waɗanda su ne wakilan NTI da ke Kaduna, waɗanda suke aiki a nan birnin Kebbi, wato Kebbi State Branch kenan, inda muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu tare da su. Da fatar za ku biyo mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makadarin al'amura ya sake zagayewa da mu. A madadin ni Bello A Dalijan da na gabatar tare da abokan aiki na Alhaji Hayyabi Abubakar tare da kuma Adeshina. Ma'assalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.